Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Sagir, ni ne ciyaman ɗin masu albasa na Alabar Rago. To, aikace-aikace dai namu shine dai sauke albasa, kusan dai shine dai abinda kasuwar nan tafi ƙarfi dai da shi.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihin wannan kasuwa ta Alaba. Da shin kai kanka ma me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwanci?
To, wannan kasuwa dai mu dai mun gada ne ga iyayenmu, akalla wajen shekara kusan 50 ma zan ce da wani abu, ko ba haka ba? Kuma abin da ya ja ra'ayina akan harka albasa, na gada ne gurin mahaifina, kuma alhamdulillah nan muke ci muna sha, kuma alhamdulillah akwai al'umma da dama waɗanda ta hanyar suna cin abinci.
Me daƙile matsaloli a wannan kasuwancin naku a ƙungiyance?
Eto, kaman abin da ya shafi ɓata gari, to kaman ɓangaren kasuwa, to ɓata gari za mu iya cewa akwai, kuma za mu iya cewa babu, kama da yanayin ƙalubalen da muke samu. Wani lokaci muna da ɗan matsaloli haka na gurin da muke ɗan aje kaya haka, saboda kasuwar tamu tana da ɗan ƙarancin girma haka.
Wane irin ci gaba ka bayar a matsayinka na ciyaman a kan kanka a wannan?
To, alhamdulillah, ci gaba ana samun shi, saboda a da ba a sauke kamar tirela kamar ko biyar ko shidda ba haka a sati. Yanzu kuma alhamdulillah muna ganin a sati muna sauke kamar tirela da ta kai kamar guda 20 zuwa 25.
Kan kanka wani irin matsayi ci gaba da nasarori ka samu dangane da wannan kasuwanci?
To, alhamdulillah, lallai an samu ci gaba daidai gwargwado, saboda daɗin kamar yadda ne muke magana ba sosai ake sauke kaya ba yadda ya kamata, amma yanzu alhamdulillah wurin ya bunƙasa. Kuma a matsayina na ciyaman akwai gudunmuwa wacce na bada don in ga cewa na haɓaka kasuwar ta ƙara inganta kuma ta samu ci gaba. Kuma alhamdulillah ina ƙoƙari, ina kallon dukkan abin da ke shiga kuma yake fita. Sannan kuma ina ƙoƙarin duk inda na san cewa zan shiga in fita don in ga an samu ci gaban wannan harka tamu ta albasa, ina yin iya bakin ƙoƙarina.
Ina kuke samar da albasa?
To, albasa alhamdulillah ba inda ba ma shiga gaskiya a Najeriya, musamman in kamar kika tambaya akan irin yadda muke sauke kaya, muke siyo kaya, muna zuwa irin kamar su Sokoto, irin su Kano, irin su Jigawa, irin su Gombe, irin su Katsina. To, kusan dai duk anan muna zuwa muna siyo albasa. Duk anan muna zuwa mu siyo albasa.
Kamar albasa ta kasu kashi nawa?
To, albasa za ta iya zama kamar kashi biyu, saboda akwai 'yar damana, akwai kuma 'yar rani. Sannan kuma ita kanta albasar akwai fara, akwai ja.
Ko akwai wani albishir da za ka yi wa masu kallo da sauraro dangane da nau'in kayayyaki?
To, alhamdulillah, albishirin da zan yi ma mutane insha Allah shine kamar yadda dai ne bayani a baya cewa kasuwan nan da kaɗan kaɗan ake saukewa, yanzu kuma ta samu ci gaba. Ina kira ga dukkan faɗin Najeriya ma, ba wai iya Lagos ba, da su garzaya su shigo Alabar Rago Su zo su riƙa siyan albasa, saboda muna da sauƙi kaya kuma muna ba da farashi yadda ya dace.
Wanda ya kalli program yana son mu'amala da ku, shin ta wace hanya zai
To, lalle zan iya cewa zai iya samun mu ta hanyar abinda kamar ya shafi muna da ɗan kamar group haka dai na masu albasa haka. To, kusan dai shine, amma kuma muna so mu yi ƙoƙarin Allah ya yarda har irin su YouTube da sauran su muna so za mu dora a kai insha Allah.
Adadin mutane nawa ne kake tallafawa suke ƙarƙashin?
A ƙarƙashi na aƙalla akwai mutum da zai kai kamar kusan 300 zuwa 350.
Ta yaya kake kare haƙƙin mutanen da kake jagoranta a ƙarƙashin?
To, alhamdulillah, daidai gwargwado dai dukkan wasu matsaloli idan suka taso daga nan, ba ma iya cikin Lagos ba, har abin da ya shafi zuwa kamar wasu state din haka, saboda musamman akwai kungiyoyi waɗanda muke da su waɗanda na 'yan gwari ne na masu albasa. To, in dai aka tashi irin wannan, ina ƙoƙari ina halarta domin in ga na samu na nemo mana 'yancin wannan harka tamu ta albasa ta Alabar Rago.
Ko akwai wata lambar waya da za a
Insha Allah, lamba ita ce 0 6488 2 4026.
Fatan alheri.
To, ina ma kowa fatan alkhairi, kuma ko yana muku fatan alkhairi. Allah mai da ku lafiya. Masha Allah. Amma dai an biya na aiko.